Yadda a turo wani mahaukaci ya ƙona muku masallaci ku tafi kuna neman sa, shehinsa ne ya turo shi. Ku je ku rama akan shehinsa. Idan kuma hukuma ba ta son wannan, to ta hana wannan iskanci. Iskanci ne, ba addini ba ne, kuma suna so su fake a ƙarƙashinsa su fara wa mutane ta'addanci. Wallahi ba za mu yarda ba. Duk wanda ya ƙona gidan wani malami, ku ƙona gidan malaminsa. Wannan shine adalci. Annafsu bin nafsi wal ainu bil aini wal anfu bil anfi wal uzna bil uzni was sinna bis sinni. Daka al masjidu bil masjidi, al baitu bil baiti, ash-shaykhu bil shaykhi. Amma wannan iskancin da aka fara yi a Kano, sai shehunnai su rinka leƙowa sai an yi barna, a'a, haɗuwan mata da maza ba halal ba ne. Ku hana su mana, ku yi musu huɗu ba kafin ranar ku ce ba halal ba ne ba mana. Amma ku ingizo yara mahaukata titi, ku ɓuya a gida, kuna wani turo sako ta Facebook, ai kar a haɗa maza da mata. Sau nawa kuka gaya musu akan annabi ai komai? Amma sun fara afkawa mutane, suna ƙona masallatai. Kuma wannan zai nuna maka da gaske san annabin suke ko iskanci suke. Wallahi iskanci suke. Ba yadda za a yi da san annabi ka ƙona masallaci. Ba yadda za a yi da san annabi ka yi wani ta'addanci. Wallahi idan hukuma ta bari wannan abu ya ci gaba da faruwa, wallahi ahli sunna ba za su yadda ba. Wallahi ba za mu yadda ba. Wallahi ba za mu yadda ba. Wannan an yi na farko, muna so mu ga me gwamnati za ta yi. Amma wallahi akwai ranar da in suka sake za mu kira, duk gidan wani shehi a garin nan ba zai kuɓuta ba. Wallahi sai mun rama. Haka wannan ita ce magana ta gaskiya. Ba inda zaka ji ahli sunna ya kai wani hari. Duk inda ka ji ana rigima akan a kwaci masallaci, to ƴan ɗariƙa ne suka tsallako masallatan ƴan izala. Amma ƴan izala ba sa zuwa masallacin da ba nasu ba, ba ruwansu. Ƴan izala sai dai su sai filinsu su gina masallacinsu. Amma ƴan ɗariƙa mu sai masallaci a fili mu gina masallaci, amma su zo su ce sai sun mana limanci. Wannan ya fa irga a garin nan an yi. Da haka wallahi hukuma, kau da hankalin da kike yi kina kyala irin wannan abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Da haka muna ji, muna gani, muna kuma sauraro. Mun zira ido mu ga ina zurfin ruwan zai ji. Saboda tsakaninmu da ku hukuma ce. Idan hukuma ta yi abin da ya dace, wanda shi ne abin da muke fata, shi kenan sai a zauna lafiya. Amma wallahi matuƙar hukuma ba ta yi abin da ya dace ba, wallahi, wallahi, wallahi ahli sunna ba za su ci gaba da yadda da wannan iskancin ba. Ba gidan shehin da zai gagara mu turkake shi, wallahi sai mun rama. Ba masallacin shehin da zai gagare mu, wallahi ba za mu rama ba. Amma an fara gwadawa daga wajen gari muna kallo hukuma ta yi wani abu. Mai girma gwamna, ka yi adalci, ka yi adalci. Mai girma kwamishinan 'yan sanda, ka yi adalci. Mai girma darakta SS, ka yi adalci. Mai girma brigade commander, ka yi adalci. Ku Allah ya danka wa haƙƙin tsaron al'umma, rayukansu da dukiyoyinsu. Amma ba yadda za a yi a wani taro na ba gaira ba dalili, taron da babu Allah babu allaro a cikinsa, kawai taro na mashaya, taro kawai na 'yan tabore, su koma suna farwa mutane, suna ƙona ɗakunan ibada, suna ƙona gidaje. Abinda za su yi hari a gaba, rawuka za su fara nema. Wallahi ba za mu yadda da wannan ba. Wallahi ba za mu taɓa ɗaukar lamunin wannan ba. Amma muna gaya muku wannan a matsayin dama a hannunku take. In kuka kuskura kuka bari ranar da dama ta fita daga ikonku, mutane suka fara ɗaukan fansa akan abin da ake musu, to wannan kuma ku kuka jiyo. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Ana sanar da ni akwai wata baiwa Allah, ɗaliban mu ce a nan makarantar matan aure, wacce Allah ya yi wa mahaifiyarta rasuwa, tana roƙon addu'a Allah madaukakin sarki ya ji kanta da dukkan sauran mamatan mu musulmai. Akwai Alhaji Ibrahim Gerawa, MD na Gerawa, wanda Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa jiya, wanda ga duk wanda ya san karatunmu na Riyadus Salihin wanda aka daɗe ana ɗaukar nauyin sashi a gidajen rediyo daban-daban, wannan bawan Allah shi yake wannan aiki. Da aka jiya Allah ya wa mahaifinsa rasuwa, Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya bashi jannatul firdausi. Allah ya sanya kabarinsa ya zama dausayi daga cikin dausayi kan gidan aljanna da dukkanin sauran mamatan musulmi baki ɗaya. Allah ya albarkaci bayansa, ya ba wa zuri'arsa haƙurin rashinsa. Allah ya haɗa mu da su baki ɗaya a jannatul firdausi da rahamarsa. Ma annabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wannan baiwa Allah har ta turo da Qur'anai guda biyar, ta ce a aje a masallaci a matsayin sadaka jariya ga mahaifiyarta. To Allah ya karɓa, Allah ya kai ladan ga wanda aka yi dan su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.